Jama'a masu kallo, assalamu alaikum. Kamar dai kullum, sunana Khadija Isa Muhammad. Kuma kamar yadda kuka sani, shirin Amo Daga Wakilanmu shiri ne da yake gabatar da ayyukan 'yan majalisa. Wani lokacin mukan tattauna da masana ayyukan majalisa. Ku biyo mu domin ku ga irin ziyarar da wannan kwamiti na lafiya ya kai wasu wurare da suka danganci ma'aikatan lafiya ko kuma koyon aikin lafiya a wannan jiha ta Kano, wanda kuma ɗan majalisa mai tutan ƙananan hukumomin Kura da Garin Malam, Zakariya Alhassan, ya gabatar tare da 'yan tawagarsa.
B Sharif Production.
Tawagar ta fara ne da makarantar koyon aikin jinya da unguwar zoma, wato midwifery, inda shugaban makarantar Mairo Sa'id Muhammad ta karɓi jagorancin tawagar, kuma suka fara bayanai kamar haka.
Da makarantar ƙwaya ɗaya ce, ita ce School of Nursing Kano. Daga baya sai aka zo aka yi Ɗanbatta, in the 70s ake midwifery a Ɗanbatta. To kuma yanzu a wannan lokaci makarantar ta hayayyafa. Makarantar tana da makarantu bakwai a ƙarƙashinta. Akwai nan School of Nursing Kano a wannan campus ɗin. Akwai School of Midwifery Kano a wannan campus ɗin. Sai aka tafi Ɗanbatta, School of Midwifery Ɗanbatta. Sai aka tafi Gwarzo, School of Midwifery Gwarzo. A Madobi akwai School of Nursing Madobi. Sai a cikin asibitin Murtala akwai Umar Ringim School of Post Basic Anesthesia, masu ba da maganin bacci. Sai sun gama nan School of Nursing sai su tafi can za su shekara 2. Sai kuma School of Basic Midwifery Geza. To ta haifar da makarantu guda bakwai. To amma a yanzu wannan nan campus ɗin an yi collapse ɗin makarantun guda biyu sun zama ɗaya, don ta zama College of Nursing wanda za ta bayar da HND. Yara in suka zo yanzu za su shigo da JAMB. In suka shigo da JAMB za su yi 2 years ND, sannan kuma za su ƙara shekara 2 su yi HND. Non-terminal ne, in suka fara ba wani tsayawa, ba kamar na polytechnics ba. An za a ba su dama kawai su ci gaba, su dai kwalin ake so su fito da shi ya zama HND. Tunda da kwalin namu certificate ne na professional. To amma yanzu wannan makarantar an sahale mata a June this year ta admission da JAMB. Kuma mun yi admission ɗin har yau ɗin nan ma wanda suke for UTME mun collating sunansu mun tura JAMB office.
Bayan kammala koken na Hajiya Mairo Sa'id Muhammad ne shugaban kwamitin kuma ɗan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Kura Garin Malam, Honorable Zakariya Alhassan, ya gabatar da makasudin ziyarar tasa a wannan lokaci.
Alhamdulillahi, duk nan kowa yana representing ɗin majalisa ne, saboda shi kwamiti hall gida yake abin nan yake wakilta. Da kika gama nan gabaki ɗaya majalisa ce a nan wurin. Kuma insha Allah wannan kuka naku mu ma za mu yi pushing mu tabbatar da an samar da abubuwan da ya dace a wannan makaranta. Domin wannan makaranta makaranta ce mai amfani a jihar Kano, ba ma iya jihar Kano ba, har faɗin sassan
duniya. Dan ɗalibin makarantar yanzu yana can ya zama head of nursing a Saudiya, kuma daga nan ya gama.
duniya
Mataimakin shugaban kwamitin na lafiya, wanda ya kasance na majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Kiru, Honorable Abubakar Usman Tasiu, ya yi ƙarin bayani game da manufan gwamnatin jihar Kano game da ɓangaren lafiya.
Akwai buƙatar gyararraki sosai. Abin da na fara tambayar kaina shine, ya za a ce School of Nursing da ya kamata in ganta very clean, irin yadda kowa idan ya shigo za ta zamanto irin za ta yi looking attractive. So kuma a zo a ce kuma ita ce kuma a haka. Sai na fara tambayar abokin aikina, sai nake cewa me yake faruwa haka? To amma dai sai na yi shiru. Su gaskiya abin ni bai min daɗi ba. A ce makarantar da take koyar da lafiya A ce kuma ita ce a haka, akwai matsala. So kuma ga kin faɗi matsaloli. So ni dai assurance ɗin da zan baki, kamar yadda chairman ya faɗa, majalisa ta 10 tana da passion akan harkar lafiya sosai, kuma mun ɗauko alƙawarruka a matsayinmu na mutanen karkara. Mun san duk wannan challenges ɗin da yake faruwa a harkar lafiya, mu muka fi facing ɗinsa. So da haka mun ɗauko alƙawarruka da yawa na ganin ya za a yi mu zo mu sauke wannan nauyi. Part of yadda za mu sauke wannan nauyi, shi yasa Allah ya saka muna cikin waɗanda muka shiga cikin wannan kwamiti na lafiya, wanda muna fatan insha Allahu za mu haɗu da mu da ku mu gina jihar Kano, mu gina wannan makaranta, mu gina al'ummar jihar Kano, su tabbatar da cewa lallai an samu canjin gwamnati, gwamnatin kuma da ta damu da al'amuran al'umma.
Ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Takai yana ɗaya daga cikin mambobi na wannan kwamiti na lafiya, wanda kuma ya bayani kan yadda za su ba da gudunmawa don ganin ceto wannan makaranta daga halin da take ciki na ni'yasu.
Tun zuwa na majalisa 2015 ban taɓa samun kaina wajen kwamiti na lafiya ba. To amma hakan ta sa na gano abubuwa da yawa, musamman irin waɗannan abubuwan, Hajiya, kamar yadda chairman ya faɗa. Majalisa ta 10 da ta zo ta yi kallo na tsanaki. In da yake karanta miki composition ɗin kwamiti ɗin nan, duk wani principal officer kusan yana ciki. Kin ga commitment ne wannan da interest na harkar cewar a samu ci gaba a ɓangaren lafiya. Na farko ya kamata in miki murna, in muku sauran murna da Allah Ta'ala ya zaɓe ku a cikin wannan aiki. Kuka zama ku ne kociyoyi na tsarin ma'aikatan lafiya. Kuma da yawan kun daɗe kuna wannan abu, kun yaye ɗalibai da yawa. Allah ya saka muku da alheri. Wannan kuka yaye yanzu suke serving ɗin mutane.
Sosai.
Kuma ana kan yayewa wasu. Wannan tsari na sector ta lafiya tana buƙatar gudunmuwa da yawa kuma cike take da ƙalubale. Amma wasu lokutan akan kalli majalisa a batta daga nesa. Kullum, Hajiya, mukan faɗa, mu muna zaune ne, buƙata muke a kawo mana kukan al'umma, muga abin da za mu yi. Shi yasa mai girma gwamna ya buɗe mana ƙofa. In dai magana ce ta memba ya je zai gan shi, ba magana ya saurara. Ya shiga ya gan shi a kowane lokaci. Saboda dai an san kukan al'umma za mu je da shi. Kin yi maganganu masu taɓa zuciya saboda bai kamata a ce wannan makaranta mai muhimmanci a rayuwar al'umma tana cike da wannan ƙalubalen ba. Kamata ya ce an aske wasu da yawa. Duk ga ku mutanen da suka dedicating kansu akan hidimar al'umma, amma saboda ƙalubalen rashin wani abu na aiki ba yadda za ku yi. Tunda ku naku shine ku aiwatar da aiki. Idan akwai constraint na harkar aika abin da ya shafi aikin babu, ba yadda mutum zai yi, in ba za ka yi aiki ka samu kayan aiki ba. Don Allah ya yarda mu matsayin mu na 'yan majalisa, kamar yadda suka faɗa, muna fa jira ne, Hajiya. Duk abin da yake a ringa tattarawa ana tuntuɓar irin wannan kwamiti ɗin ma matsayinsa kenan. Ya za mu yi mu shiga record mu da muke da tenure ta shekara 4? Allah ne ya san waye zai dawo gobe. Yanzu wasu mun zo da su bara, wancan bara a 2019, yanzu ba sa nan. Wasu an zo da su 2015, yanzu ba sa nan. Haka tsarin yake. To so muke mu ga me za mu iya impacting a shekara 4. Kuma kamar yadda ya ce, mun zo da sha'awar tsarin aikin lafiya. Ni dama nan ne gidana. Saboda haka ba mu da sha'awar da ta wuce wannan. Me za mu yi recording a lafiya? In an samu commitment za a yi recording. To abin da nake so, Hajiya, in gaya miki, tsarin dokan nan yana ɗaya daga cikin abin da za a sa a gaba. Daga yanzu mun tashi a yi kyakkyawan tunani, a tabbatar an kalli dokar da ta tanadar da harkar hukumar makarantar nan, a duba abin da ya dace a yi domin mu da muke majalisa mu tabbatar mun yi abin da ya kamata. Gyaran doka shi zai ba da provisions da yawa. Ko gwamnati magana take ta doka akan map ɗin yadda za ta gudanar da ayyuka. Hukuma irin wannan kuma kowace akwai dokarta. Dokar ku takan ɗauki lokaci ba ya mata tsarki ba. To mu kuma muna so muna jira ne, ba za mu ce kaza ba. Ku da kuke gani za ku gano matsalolin da suka shafi doka ta bata ba da dama ba. Hajiya, ku kalli wannan sosai. Mu 'yan majalisa mu taka rawar mu domin mu ne za mu aiwatar da doka. Don a samu abubuwan da suke lacuna ne ba a providing ɗinsu ba. Sannan maganar nan ta hukuma, a ce an yi provost, ya kamata a ce akwai governing board. Duk wannan abubuwa ne da suka shafi idan provision ɗin yana nan a doka, kaga aiwatarwa ne ya rage.
Bayan kammala ganawa da kwamitin na lafiya ya yi da shugabar wannan makaranta, wato Hajiya Mairo Sa'id Muhammad.
Ta gefe domin mu ji wace irin matsaya suka samu game da wannan ziyara tare da wannan kwamiti na lafiya.
Mun samu matsaya cewa duk abin da duk waɗannan buƙatu namu sun ce mu rubuto, kuma in Allah yadda za su ga tabbatar mana cewa za su tabbatar su ga cewa lallai lallai an aiwatar mana da su.
Ci gaba da ziyarar da kwamitin na lafiya na Majalisar Dokokin Jihar Kano yake kaiwa, ya ziyarci hukumar kula da asusun ajiya. Kwamitin ya samu tarba daga babban sakatariyar hukumar kula da asusun lafiya na jihar Kano, wato KHETFUND, Dr. Fatima Usman Zaharaddin, wanda ta yi musu bayani game da irin ƙalubale da kuma nasarorin da wannan hukuma take fuskanta.
The provision of medical services, human resource for health to meet their accreditation standards. Akwai asibitocin kamar su Nasara ɗin nan, colleges ɗin nan, da za su yi accreditation suna turo mana. Sai kuma instructional materials ba, teaching. Then we have the second one, which is the special intervention. These are specialized interventions which are required as a response to urgent public health emergencies. Su ne suke include, they are not limited to diseases, outbreak, and other natural disasters. Kamar wannan diphtheria outbreak ɗin da muka samu.
Na fahimta.
Then akwai special high impact interventions, which are evidence-based high impact interventions. Kamar an samu riots, floods, bomb blasts, which result in mass casualties. Duk muna augmenting. Muna
Bayan kammala jawabin babban sakatariyar hukumar kula da asusun lafiya na jihar Kano, mataimakin shugaban kwamitin na lafiya, wanda ya kasance na majalisa mai wakiltar karamar hukumar Kiru, Honorable Usman Abubakar Tasiu, ya yi ƙarin bayani game da manufan gwamnatin jihar Kano game da ɓangaren lafiya.
Samar da tallafi ga sauran gurare na harkar lafiya na wannan jiha ta mai albarka. Abubuwan da na gani abubuwa ne masu kyau, abubuwa ne da in dai ana implementing ɗinsu, na tabbata harkar lafiya za ta samu abin da muke nema. Abin da na so dai da ɗan ƙara shi ne wannan pre-maternity ɗin da na ga ya kawai Hospital Management Board kuke yi, shine nake ganin in ma akwai wani percentage da za a ɗauko daga wani ne, tunda akwai wanda na ga yana da 50%. In ma wani percent za a ɗauko daga nan a rago shi a dawo da shi saboda primary health care ɗin su dinga samun su ma wannan pre-maternity wannan ɗin. To gaskiya in aka yi hakan zai fi mana daɗi mu a matsayin mu na wakilan al'umma, especially duba da kaga yanzu kamar can, sorry, 50% allocated to primary, secondary and tertiary health care facilities. So ina ganin inda da hali ko 5% ne a rago daga can a dawo da shi wajen 5% ya zama da 10% na pre-maternity and child health care program. Wannan abin is very important, especially we that we came from rural areas. Wannan issue na mata pre-maternity na yawanci duka matsalolin da yake faruwa daga a can ne ƙasa, a can kuma ƙauyuka yake faruwa. So su za ka ga ba ma a benefiting da wannan pre-maternity ɗin. Iya kwalli waɗannan asibitocin waɗanda manyan asibitoci su kaɗai ne suke benefiting a game da wannan program ɗin. So ina ganin in kuka yi haka, in ma wani abu ne, ni yanzu ina nan ma ina rubuta kamar bill kan wannan abun, saboda ina son a mayar da shi ya kasance ya koma har rural area suna benefiting akan wannan abu.
Ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Takai yana ɗaya daga cikin mambobi na wannan kwamiti na lafiya, wanda kuma ya bayani kan yadda za su ba da gudunmawa.
Wannan kuma KHETFUND baby ce, kullum ina faɗa ta majalisa. Tana daga cikin abin da muke alfahari in 2017. Asusu aka tanada a jihar Kano, aka fitar da formula don ya augmenting ɗin challenges na financing healthcare. Wannan abin har a national ya yi ringing bell, kuma Kano ta yi champion wannan. Amma effective service zai sake making abin ya zama cewar a record ɗin nasarorin ya yi justifying ɗin asusu. Amma ba release, hajiya, is a serious issue. Mu so muke ku riga damun mu.
Run helter skelter, because kamar da aka yi magana, a local government funding ɗinsu baya zuwa, their allocation doesn't go down the ladder. So da haka akwai ƙalubale, amma tun da formula ce, sannan wannan magana ce ta critical issue na health, aka fitar da wani amount. Ai formula ɗin da ake na allocation ne is there already. An san 10,000 ce, percentage kaza ne, it's calculated. So magana pressure on the government side zai taimaka a yi realizing wannan, domin ita kanta local government aka ɗauki percentage ɗin ba ta samun kuɗi, baya zuwa gurin ta. Amma dai magana ta wannan fund ɗin is central in Kano, kuma yana taimaka. Wani gu ne da yake feeding a lot of sectors na lafiya, almost all institutions na training, even facilities, a ya encompassing komai. Wannan fund ne wanda yake reaching everywhere, yake servicing na harkar Kano.
Everywhere.
So ni abin da nake so in ba da shawara, na ga a challenges other sources ɗin nan kamar is zero. Magana yin zakka, hubusi, wannan ba asusu ne na taimakon lafiyar Kano. Wanda irin mai abin plans aka samu in position wanda, because idan ka fitar da dokar philanthropists are free to donate, how many times have you earmarked plan to reach out?
Exactly.
An yi reaching out to them, let them even understand? Idan maganar zakka da hubusi, an yi reaching out, an yi dialogue so that they know the existence of the fund and they know these are funds that in ka sako zakka ma wurin ta. An yi wannan advocacy din, hajiya? You need to advocate to
Zuwa na dai wannan hukumar ƙwarya, kimanin an samu wata 3 kenan. To alhamdulillahi, mun samu ma'aikatan an samu haɗin kansu, ana yin aiki kamar yadda ya kamata. Sannan process ɗin da ake bi da wanda ba daidai ba ne, yanzu mun gyara shi yadda su beneficiaries za su dinga accessing funds. To yanzu suna bin dokokin kamar yadda ita operational guidelines ɗin aka sa. Sannan mun samu akwai wani ɗan beneficiary guide wanda zai taimaka wa su beneficiaries ɗin su bi dokokin. Mun fitar da shi a cikin September ɗin nan, kuma mun yi disseminating ɗin shi, duk an babba ma'aikatu.
Akwai koka da kuka yi na kamar motar gudanar da aiki da kuma matsala ta rashin fitar da kaso na ƙananan hukumomi daga gwamnatin tarayya. Za mu so ki ɗan mana ƙarin
Yau ita kamar mota, mun yi magana, in ba mu da motar da za mu ringa zuwa mu ringa bibiya mu ga ayyukan da ake yi. To muna wannan ɓarar gwamnati dai mu samu a ba mu mota.
Da kamar Kuna da mota a baya?
Eh, da muna da mota. To wancan gwamnatin dai yanzu dai an daina mota dai haka sa eh, muna fatan dai sa za mu samu.
Bayan kammala wannan ziyarce-ziyarcen ne muka tuntuɓi jagora kuma shugaban kwamitin na harkokin lafiya na Majalisar Dokokin Jihar Kano, ɗan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Kura da Garun Malam, wato Honorable Zakariya Alhassan, inda ya ce makasudin wannan ziyarce-ziyarce sun kai su ne domin gano bakin zaren matsalolin da ɓangaren lafiya yake fuskanta a jihar Kano, inda ya ce da yiwuwar a duba dokokin a sabunta su domin magance wannan matsala.
Majalisa za ta iya ƙoƙarinta, amma su ya kamata a ce sun rubuta wa gwamnati directly domin su requesting ɗin motar hawa, domin babu yadda za a yi ma'aikata kamar wannan ba ta da motar da za ta fita oversight. Muna kira da gwamnati da ta taimaka ta siya musu motar da za su ringa amfani da ita domin aiwatar da aikin cikin kwanciyar hankali. Gaskiya, musamman ma a ɓangare na School of Nursing and Midwifery ta Kano, mun je mun haɗu da challenges da yawa wannan makarantar take da shi. Wannan insha Allahu za mu kira da mai girma gwamna da a duba wannan lamari nasu, duba da yawan matsalolin su. Ni kaina abin ya taɓa zuciyata, kuma in Allah da za mu iya ƙoƙarin mu a majalisa domin mu tabbatar an gyara wannan abubuwa a wannan makaranta. Wannan makaranta ta School of Nursing makaranta ce ta kowa da kowa. Duka 44 local government ana amfana da ita. Kuma in Allah yadda za mu iya ƙoƙarin mu tabbatar da an samu ingantaccen abin da ya dace a wannan makaranta.
B Sharif Production.
Kenan sai a nan gaba za ku ji mu da ci gaban ziyarori da sauran kwamitocin na Majalisar Dokokin Jihar Kano suke kaiwa hukumomi da ma'aikatan gwamnati daban-daban domin gudanar da aikin da ya dace a wannan jiha, wanda kuma za ku ji mu da ci gaban wasu ayyukan na 'yan majalisa tare da bibiyar masana aikin majalisa domin su mana ƙarin haske tare da wayarwa da al'umma kai game da suwaye ɗan majalisa kuma menene aikin ɗan majalisa. Da fatan za ku danna mana ƙararrawa, sannan kuma ku yi mana subscribing domin ci gaba da kawo muku ƙayatattun shirye-shiryenmu masu matuƙar tasiri da ma'ana. Wassalamu alaikum.
B Sharif Production.